Masu kallon mu da sauran mu, Assalamu alaikum. Barkamu da safiya. Barkamu da sake kasancewa da ku a wani shiri na Idon Mikiya, wadda ke zo muku a tsare-tsare na karin kumallo a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauran mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. A wannan safiyar za mu yi tsokaci ne akan ƙara bazuwar cutar nan ta COVID-19, wadda hatta kurɗa ta isa fadar gwamnati, inda a can ma waɗansu muƙarraban shugaba Muhammadu Buhari ake cewar sun harbu da wannan cutar, a daidai lokacin da ake cewar yawanta a cikin Najeriya ya wuce misali. A babban birnin tarayyar Najeriya Abuja kuma, hukumomin da ke kula da yankin sun nuna damuwarsu akan ɗaruruwan gidaje ko filaye da ba a gama gina su ba ko kuma ba a shige su ba suka kasance maɓuya masu aikata miyagun laifuka a cikin yankin. Shi wani tanadi hukumomin Najeriya suke yi dangane da shawo kan matsalar gobara a duk lokacin da ta ɓarke, ganin cewa a yankin babban birnin tarayyar Najeriya an samu wani katafaren shago na sai da kayayyakin alatu na zamani, wato Next, da ya ƙone ƙurmus ba tare da an kuɓutar da ginin daga wannan halakar ba? Malam Nasiru, mu fara da maganar COVID-19, wanda yanzu akwai Omicron kuma ta shigo da wani nau'i nata wanda ake cewa ya fi zafi, ya fi barna ga al'umma. A yankin Abuja kawai a rana ɗaya an samu sama da mutum 57 da suka harbu da wannan cutar. An samu tun da cutar nan ta ɓarke mutane wurin 230 da wani abu suka riga mu gidan gaskiya. 26,000 ne suka kamu da cutar, yayin da an sallami sama da mutane 23,000 daga asibitoci da aka musu magani. Amma wannan damuwar ta ƙara zafafa cewa a fadar gwamnati ma wannan cutar ta harbi waɗansu muƙarraban shugaba Muhammadu Buhari.
Eh to, babu wani abun mamaki, domin ba a yi mako ɗaya ba suka dawo daga wani balaguro da suka yi zuwa ƙasar Turkiyya, inda shugaban ƙasa ya haɗu da wasu shugabannin ƙasashen Afirka, suka sa hannu kan wasu yarjejeniyoyi da kuma irin taimako da za su samu daga ƙasar Turkiyya. To sai dai da suka dawo sun je sun yi irin wannan gwaje-gwajen bayan ka zo awa 48 bayan ka sauka, ya kamata a ce ka je an sake gwada mutum cewa ko yana da wannan nau'in ko bai da shi. To ire-iren waɗannan abubuwan suna da muhimmanci, kuma tilas gwamnati su tashi tsaye wajen shigowa al'umma cikin ƙasar nan, tunda abin nan dai kowa ya san ta hanyar tashar jiragen sama yau yau ake shigo da shi ƙasar nan, kuma ta nan ya fara shigowa har yau kuma ta wannan hanyar wannan abu yake shigowa. To tunda gashi abin yana neman ya wuce gona da iri, ya kamata mutane su hattara a koma ga irin tsarin nan na da da aka bayar na wato ba da rata tsakanin mutum da mutum, da kuma wanke hannu akai-akai, da kuma kare fuska da hanci da baki daga wasu wurare domin a saka wannan tsumma da ake toshe fuska da shi duk sanda za a shiga jama'a. To wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ko da yake duk da wannan za a ga cewa in ka dubi gaba ɗaya kafatanin 'yan Najeriya gaba ɗaya, in ka dubi ƙasar, za a ga cewa mu da muke da mutum kusan miliyan 200, har yanzu waɗanda suka kamu da cutar nan ba su fi mutum 300,000 ba. Amma in ka dubi wasu ƙasashen za ka ga maganar miliyoyi ake sun kamu da wannan cuta. Duk da wannan ya kamata a ci gaba da taka tsantsan, a riƙa ɗaukan dukkan matakan da gwamnati ta bayar, su kuma gwamnati su tashi tsaye, sannan al'umma su sake tashi wajen zuwa su samu wannan allurar rigakafi ta farko da ta biyu, tunda wasu ƙasashen ma na uku da na huɗu ake magana yi, wanda In aka yi, ba kai kanka kaiwa ba, a kaiwa su kansu al'umma gaba ɗaya, domin ka kare kanka ka kare al'umma ne daga wannan masifa da take shigo ƙasa.
Zubairu, na ga Legas kawai an samu mutane 555 a rana ɗaya sun harbu da wannan cutar. Amma kamar da Malam Nasiru yake cewa yin allurar rigakafi yana da muhimmancin gaske. Ko da ta tabbata cewa ba duk wanda aka yi wannan allurar rigakafi ne ba zai kamu da cutar ba, amma dai ɓarnata da karkashinta zai iya zuwa da sauƙi idan mutum ya yi waɗannan allurai na rigakafi guda biyu da ake yi, amma ta kai ga na uku har allura ta huɗu. A ganinka, wani mataki ya kamata gwamnati ta ɗauka domin ta ƙara himmatuwa wurin sanya mutane su wannan allurar rigakafi, bayan dai ma'aikatanta an fara takura musu cewa lalle wanda bai yi wannan allurar rigakafi ba, ba za a yarda ya shiga ofishin gwamnatin tarayyar Najeriya ba ko kuma ya yi tafiye-tafiye ba, sai in yana kusan kowane akai-akai yana zuwa shina gwaji, gwajin ko da zai tabbatar ko ya harbu ko bai harbu ba?
To, na farko dai a ƙara tsaurara matakai da aka ɗauka tun farkon ɓullar wannan cuta a bakin iyakokin da ake shigowa Najeriya, musamman filayen jiragen sama, wanda akasari tana ake shigowa Najeriya daga ƙasashen ƙetare waɗanda ake ganin suna fama da irin wannan matsala ta wannan cuta. A hakika a ce a rana guda a samu mutane 500 da wani abu a jihar Lagos kawai, sannan kuma a ce cikin awa 48, wato cikin kwanaki 2, a ce an sami waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar wannan cuta su 29, abu ne mai matuƙar da hankali. Sannan mataki na uku da ya kamata a ɗauka shine gwamnati ta yi ƙoƙarin yadda za ta dawo ta shawo kan al'umma su amince cewa wannan cuta fa tana nan tana zuwa, tare da ɗaukan matakin gaggawa na wato yawaita wato mutanen da za a yi masu allura nan na rigakafi. Idan mun ɗauki abin da ake hasashe cewa al'ummar Najeriya miliyan 200, a cikin miliyan 200 waɗanda aka yi masu wannan allurar rigakafin fa na cutar corona duk ba su wuce miliyan 3 ba. Kaga kenan akwai miliyan 197 wanda in ba don kariya ta Allah ba, da wasu wurare ne kamar America da su Australia da sauran wurare, da yanzu kaji ana cewa a rana guda mutanen da ake rufewa suna da yawa, kamar yadda abin ya taɓa yi wa ƙasar India, ya yi mata kamun kazan koko. So waɗannan su ne matakai waɗanda nake ganin cewa ya kamata a ɗauka. Sannan kuma ya kamata wato a dawo da tsarin nan da ya kamata a ce ana bi a wurare inda ake taruka da sauransu, wanda za a taƙaita wato tazara tsakanin mutane waɗanda suke gudanar da taruka a wurare. To a Lagos ɗin nan wannan abin da ya faru ba abin mamaki ba ne, domin kaga a lokacin shagulgula ne. Duk da yake cewa ita hukumar da ke wato kula da kuma wato hana yaɗuwar cututtuka ta ƙasa, wato NCDC, ta ba da shawara ga dukkan majami'an coci-coci yadda za a yi waɗannan bukukuwan Kirsimeti da sabon shekara, amma kamar mutane ba su bi wannan shawara ba, domin duk inda za a gani za a ga turmutsutsun mutane ne da gwamutsuwarsu a wurare na majami'u da wuraren ibada. To idan za a bi waɗannan ƙa'idoji, to ina ganin za a sami nasarar taƙaita yaɗuwar ita wannan cuta ta corona.
Aminu, kamar na ga an yi saku-saku yadda ake jin magana corona a sanda ta faro, a sanda take cikin ganiyarta. Yanzu sai na ga an yi ƙasa, kamar ba a jin ma ana magana da ya kamata wanda al'umma za su farga. Ko da ke ƙasashen duniya ba su rufe ƙasashensu ba domin irin hasarorin da za su iya yi, amma sun ƙara tsaurara matakan na shige da fice cikin ƙasashen. Shin me Najeriya ita ya kamata ta yi domin ita ma kada ta rasa mu'amala na ƙasa da ƙasa, amma kuma ba a warganta wurin barin mutane su shigo ba, a killace su ba, ba a gwada su ba, aka tabbata halin da suke ciki kafin su shigo cikin al'umma?
Kusan babban abin da zai taimaka shine a ƙoƙarin aurara wato dokoki da ka'idoji da ya kamata a bi, domin ita kanta wannan annobar da cewa akwai alluran da ake yi, amma kusan bin ka'idojin nan shine fi taimakawa.
Wanda yake a da mun san akwai jihohi da dama waɗanda suka tsaya tsayin daka, har ma suna sanya wato doka, suka sanya wato akwai wani hukunci da ake duk wanda aka samu bai bi wannan ka'ida ba. Jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohi, misali idan muka ɗauki arewacin Najeriya, wanda ke da aka samu mutum ma ba da wannan wato takunkumi na rufe hanci, akwai dokar da za a wato akwai doka, akwai abin da za a karɓa a hannunka sakamakon karya wannan doka da kai. Sannan kuma idan aka sami mai mota ko kuma mai keke napep, shi ma ya ɗauki mutanen da doka ta gara aka kayyade cewa ɗauka, shi ma akwai hukuncin da ake mishi. Sannan kuma duk waɗanda za su yi ga cikin jihar su ma ana bi. To amma yanzu duk an daina bin wannan ka'idojin. Sannan kuma batun takunkumi ma za ga mutane sun daina sawa. Sannan kuma mutane da yawa masu gani suke sun ɗauki ma ciwon ma tamkar kamar mura ce, kamar yadda kowa yake zaka yi zaka warke. Sakamakon ganin mutane da yawa suna kamuwa kuma suna warkewa din, wanda ba san duk da cewa ita kanta wato kwamitin da ke yaƙi da wannan annoba, haka ita ma kanta hukumar lafiya ta duniya ta nuna cewa ita wannan sabuwar nau'in na Omicron din ta fi duk na bayan masu saurin yaɗuwa, wadda ke abu ce wadda ke kawo mutane cikin ɗan gajeren lokaci. To kuma ina ganin lokaci ya riga da ya kamata gwamnati ta ƙara matsa wajen wayar da kan al'umma su fahimci cewa wannan fa annobar akwai ta, kuma sannan tana saurin yaɗuwa din, kuma ta kamu tana yi wa mutane illa. Mai yin hakan ina ganin shine zai taimaka, amma idan aka tafi da abubuwan haka a yanda suke din, al'umma ba za su karɓa ba. Wannan ya ɗaya daga cikin abin da ya sa ma ko a kwanan nan aka samu kusan sama da miliyan 1 wanda suka riga suka lalace. Kuma ita kanta hukumar da ke yaƙi da wannan annobar ta ce ba wai rashin zuwa a je a karɓa yana ɗaya cikin abin da ya kawo wato lalace wannan allurar rigakafin. To idan mutane ba za su dinga zuwa suna karɓa ɗin ba, to haka za a dinga samu su ana kawo su suna lalacewa a banza a wafi. To ina ganin dole a canza salo ta da za a dinga wayar da kan mutane, kuma a rinka wato daɗa sauƙaƙa hanyoyin da za a same ta. Misali idan ta kai za a dinga rigakafi ana kaiwa mutane har gida a rinka bin su ne, ko kuma irin musamman wanda suke ƙauyuka kila ba su da wayo za su tafi can cibiyoyin da aka riga aka ware. To kamar inda ake yin a wato rigakafi idan wata annoba ga cewa ta shigo cikin ƙasa, to abu abin a dinga yin haka, a rinka bin mutane har gida ana zuwa ne musu wannan allurar. Ina ganin zai taimaka domin ga cewa abin ya wato an bi wannan ka'idoji, kuma mutane a sa ido a rinka bin ka'idodin da aka gindaya.
Amma wannan zai tasiri amin tun da har yanzu akwai wasu da ba su yarda cewa allurar nan ta rigakafi lafiya ba ce, suna ganin akwai wani zamba da aka kitsa a ciki wanda ya sanya mutane da dama ba su yarda su je su anshi allurar ba.
Ito duk kusa abin da bai rasa nasaba da irin ai wayar da kai din, domin wani akwai wanda yake duk abin da zaka gaya masa shi ba zai taba yadda ba, saboda abin da ya yarda da shi kawai hakan ya yarda da shi, ko kuma wani abin da wani ya gaya masa saboda yadda da wancan duk abin idan wannan ya ce wannan abu mara kyau ne, wato ko mai kyau ne shi ba zai da shi a matsayinsa a mai kyau a mara kyau yake. To amma dai wayar da kan wato ya aiki da su kansu wato su shugabannin al'umma da kuma malaman addini duk wajen wayar da kan al'umma, da ita kanta wannan hukuma da aka ɗora alhakin wayar da kan al'umma wato NOA, sai ta matsa ta dinga aiki na wayar da kai tararruka, ana wajen wa'azi ne, wajen sallah ne, wajen kasuwanni ne, a rinka gaya mutane hanyoyin da za su dinga bi da kuma illar abin. Ina ganin shi zai taimaka.
Man Nasiru, mu shiga labarinmu na gaba wanda yake da dangantaka da sha'anin tsaro. Na ga hukumar kula da babban birnin tarayyar Najeriya ta hannun Adamu Hussein, wanda shine darakta mai kula da filaye, yana ba da gargaɗi cewar akwai gidaje da ba a gama ba ko ba a shiga ba wurin sama da 250, wanda yake cewar waɗannan guraren su zama maɓuya ga miyagun mutane waɗanda ke ɓoyawa ko ke aikata laifuka suna shiga guraren. Kuma yana cewar an yanke shawarar cewa nan ba da jimawa ba duk za a ƙwace waɗannan gine-ginen, domin an yi ta gargaɗi ga masu irin waɗannan gine-gine su kammala su kuma a shige su, amma ba su yi ba. Menene tasirin wannan matakin idan ka duba yawan laifukan da ake tafkawa a yankin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda ake danganta su ga cewa ire-iren waɗannan gidajen ne da ba a gama ba ko ba a shiga ba, nan ne aka fi aikata ko samun masu laifi suna ɓoyo, shine mafakasu?
Ƙwarai, a irin waɗannan wurare, ba wai a Abuja ba kawai, a dukkan garuruwa za ga cewa nan ne matattarar wato fitanannun mutane
da kuma aikata laifuka a gurin.
A nan kuma ake aikata laifuka. Za ka ga ko da a irin magungunan nan ko ƙwaya da sauran abubuwan sa maye, za ga irin waɗannan wuraren ake sai da su, kuma wasu ma irin wannan wuraren suke zuwa su sha su bugu sannan su fito. To kaga abu ne mai kyau, musamman ganin irin barazanar da Boko Haram suke yi yanzu na cewa suna nan suna so su shigo Abuja ko kuma wasu 'yan bindiga da sauransu. To idan akwai ire-iren waɗannan wuraren, wurare ne da za su Riƙa ɓuya da daddare a koko da rana su ɓuya, da daddare su fito su riƙa kuntuka ta'annati iri-iri. Don haka abu ne mai kyau a yi ƙoƙari a bi a gaggano inda irin waɗannan wurare suke, kuma duk wanda ya kasa yin wani abu a kai, to gwamnati ya kamata ta karɓa don a samu waɗanda za su iya ƙarasa mutane su shiga ciki. Don idan akwai mutane a ciki, to da wuya wani mugu ya zo ya ce zai shiga ciki ya zauna har ya baza hajarsa in masu sai da ƙwayoyin ne, kuma idan mugaye ne masu zuwa su kai hari ko ɓarayi masu zuwa su fashi da makami da sauransu, duka irin wannan wurin zai sa su je su riƙa ɓuya suna aikata irin waɗannan ayyukan asha.
Zubairu, tun da har hukumar kula da babban birnin tarayya tana da wannan bayanan, shi mai jami'an tsaro ke yi domin su riƙa kai samami? Domin galibin lokuta saboda matsalar cin hanci da rashawa, ko da an kai hare-hare ko samami a wurin guraren aka kamo ire-iren waɗannan mutane, sai a ga an tsare su kwana ɗaya biyu an sake su, sun ba da wani abu, ba a je aka gurfanar da su a gaban kuliya domin a yi musu hukunci ta yadda hukuncin zai zama izina ga ire-iren su masu ɓoyewa cikin irin wannan gidajen, ko kuma masu irin wannan gidajen su ma da ba su ɗauki matakin kare wannan gurin ba, a ce su ma za a musu hukunci.
To tabbas akan samu irin wannan, in an kama irin waɗannan mutanen sai ga maimakon a hukunta su sai ga an sake su. Wato ya zama wani tsari wanda za a ga wato akasarin irin waɗannan mutane idan sun je sukan fanshi kansu ne tun wajen 'yan sanda kafin ma a ce wai za a yi ƙoƙari a rubuta bayanansu a tura su wato kotuna domin a yi masu shari'a. Wasu lokutan ma su waɗanda suka kama su kamar 'yan tafi da gidanka ne, akwai alkali wanda ke tare da su yakan yi tara. To in aka yi mutum tara ya biya a nan take shikenan, wanda dai bai samu ya biya ba ne akan ce to a kai shi wato ofishin 'yan sanda mafi kusa. Bayan an kai shi ofishin 'yan sanda mafi kusa, sannan kuma ka ga cewa bayan 'yan kwanaki kaga an sallame shi ba tare da wato an gurfanar da shi gaban kuliya ba. Sannan wato ba wai irin waɗannan gidaje ya kamata wato a mai da hankali ba waɗanda ƙila ba a kammala su ba ko kuma filaye waɗanda ba a gina ba. Akwai wurare wanda za a ga cewa wato wanda za a ga 'yan waɗanda suke nema yau da gobe ƙila ba abincin anjima, in an ci na yanzu sai kuma an nemi abin da za a ci in anjima, wato irin wanda za ka ce 'yan rabbana ka wadata mu. Wato akwai irin waɗannan wurare na 'yan rabbana ka wadata mu wanda za ga wurare ne wanda wato ko dabba ma ba za ka iya aje ta waɗannan wuraren ba, ka ga su kusa da bololi ko kuma wasu wurare ne kawai sun kafa waɗansu rumfuna ga sunan babu isasshen iska, babu wurin kewayi makewayi, ba dai sauran wurare. To su ma irin waɗannan abubuwan za ka ga su a yankin Jahi, yankin Kadon nan, yankin su Utakon nan da su Jabin nan da dai sauran yankuna da yawa. Za ga irin waɗannan wuraren. Su ma waɗannan wuraren ana yin ta'asa iri-iri. Za ga cewa wurare ne da ake sai da miyagun ƙwayoyi, ana menene da dai sauran abubuwa dai ga suna ana yi. To ya kamata a haɗa da irin waɗannan domin a samu a rage matsalolin nan na tsaro, domin yin haka zai kawo duk wanda ya yi gida bai ma sa wani a ciki ba, wato a yi a yanda yake a ƙasashen Turai, haraji ake ɗora mashi. Ka gina gida babu kowa cikin gidan, to dole sai ka biya haraji mai tsanani saboda ka gina gida ma babu kowa a cikinsa.
Aminu, ya za a yi a tabbatar da cewa wannan umarnin ya tabbata, gani yadda matsaloli na cin hanci da rashawa suka yi katutu a sassa daban-daban na ayyukan gwamnati, waɗanda duk aka ɗora ma alhaki irin haka sai ga sun yi ƙoƙari cin moriya, cin wani buri akan ire-iren masu waɗannan matsaloli ko waɗannan gidaje ko filaye?
To ina ganin dole ne sai an tsaya tsayin daka an cire magana alfarma ko kuma son zuciya akan aikin da za a yi. Musamman ganin cewa doka ce aka riga aka yi, sai a ƙoƙari ta zama doka sosai, wanda yake idan mutum wato ya karya wata doka Wato to akwai hukuncin da za a yi masa. Kuma a tabbatar da cewa idan wato Mr. A ya karya dokan nan, lallai ga hukuncin za a yi masa. Haka ma idan Mr. B shi ma ya karya wannan doka, ba za a dinga nuna bambanci ba. Muddin idan za a dinga nuna cewa wannan babban mutum ne, ko kila yana tare da gwamnatin, yana da gine-ginen shi, babu wanda ya sai taba, kuma babu wanda ya sai je nan gurin. Wani kuma da ake ganin cewa shi ba kowa ba ne, ko kuma kila ma dan adawa ne, za a samar ido akan abin sa ga an hukunta sa, to kaga wannan dokan ba za ta yi tasirin da ya kamata ba. To idan ana son wannan abin ya riga wato ya aiki din, to dole ne a yi tsayin daka domin a tabbatar da cewa duk wanda ya karya doka an hukunta shi daidai da yanayin da ita dokan ta tanada. Musamman idan muka ɗauki yanzu haka a babban tarayya Abuja, ana magana wasu gidaje da suke ba riga an kammala su ba, da kuma wasu gidajen ma an riga an kammala su an babu mutane, suna da matuƙar yawa a cikin garin Abuja. Wasu sun fara ma ginin amma sun manta da wannan ginin gaba ɗaya. Wani ma idan an ce mai je zaga ko kuma ya shiga cikin wannan ginin da aka yi, ba zai iya shiga ba saboda tunanin cewa wannan ginin zai iya marushe a kowane irin lokaci. An yi ya ɗauki dogon lokaci ba tare da wato an ci gaba da ginin ba, ya riga ma ya riɓe. Za ga kamar inda shi Zubairu ya magana, za ga cewa mutane ne waɗanda suke ƙanana wasu sana'o'i da ba su kai na wasu sana'o'i ba wasu ƙarfafa ba a cikin birnin Abuja. Wani kila ya kamata ce suna can ƙauyen su ne suna noma ko suna kiwo makamancin haka, amma sun higo Abuja sun zo suna ƙananan sana'o'i. Wani kila ko yana yankan farce, wani ko yana yawon talla, wani ke kuma da yawanci ma kasuwanci ne, ko kuma ce kasuwanci ne yake ta kan babban tarayya ma an hana a dinga yawan su ana yawo ana irin wannan abubuwan. Amma saboda rashin doka mai ƙarfi, ita kanta hukumar da ke tsaftace babban tarayya Abuja da sa ido tana koka da cewa idan ma an kama mutum da irin wannan laifin, wato ko da an je kotu za ga cewa hukuncin da ake bai da yawa. Sai ga an ce mutum an kama ka an kawo ka, amma abin da zaka biya 1,000 ne. In kuma ka biya 1,000 nan, idan kuma misali suka ce za su yi maka wani hukunci na daban, sai ga wasu sun fito, wasu lauyoyi ne masu kare haƙƙin al'umma, sai ga sun tsaya mai tsayin daka. Wani abu yana kawo musu tsaiko da kuma koma baya wajen ayyukan da suke yi. To ina ganin dole sai an sake dokoki masu ƙarfi waɗanda kuma za a tabbatar ana bin sau da kafa idan ana son abin ya kai ga tasiri.
Malam Nasiru, na ga wata wuta da aka yi a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, wani katafaren shago wanda ke da shaguna da yawa bila adadin, wanda ake kira Next na zamani ne, ya kama wuta kuma kamar har ya ƙone ƙurmus, ba a samu kuɓutar da ginin ba. A lokacin da ake wannan kwamacalar an ɗauka su za su yi sata ne, amma an samu mutane nagari da suka taimaka suna kwashe kayayyakin nan suna kai wani guri kusa da ginin inda wuta ba za ta kai ba. Me za ka iya cewa game da kasawar kashe gobarar a kan kari da kuma halin ɗiyauci da al'umma suka nuna, maimakon a yi sace-sace a yi abubuwa na rashin mutunci, aka zo aka yi abu cikin natsuwa?
To wannan ya nuna a zahiri rashin wato kayan kashe gobara da ake da su a Najeriya. Kowace shekara za ka ga cewa a cikin kasafin kuɗi ana saka wasu kuɗaɗe a ita ma'aikatar cikin gida, a ma'aikatar interior, wadda su aikin kashe gobarar na yana ƙarƙashin su, ana saka kuɗaɗe masu yawa. Amma za ka ga irin motocin kashe gobarar da ake siya, waɗanda aka siya shekara 20 da suka wuce, wanda yayin su ma ya wuce, ire-iren waɗannan motocin kashe gobarar ne. Ya kamata a sami motocin kashe gobara tun da yanzu irin gine-ginen da ake a Abuja, wannan ginin ma ba wani gini ne mai tsawo ba wanda za a ce ba za a iya kaiwa can ga sama ba. To tila a samo irin waɗannan na'urorin na kashe gobara daga can sama, tunda akwai dogayen gine-gine yanzu a Abuja waɗanda suke in dai har wuta ta kama irin wannan ginin, shikenan sai dai wanda yake ciki ya sauko ko ya faɗo, domin ba yanda za a kai masa agaji. Saboda haka ire-iren waɗannan kayan aikin ya kamata a ce an wadata su hukumomin kashe gobara da su, kuma irin kuɗaɗen da ake warewa ya zama cewa an sabunta kuma an zamanantar da harkar kashe gobara a yanzu, tunda abu ne da babu yadda za ka yi. A wani lokaci da gangan wasu ke cinna wuta, wani lokaci wutar lantarki ce take kawowa, wani lokaci idan an yi tsawa musamman lokacin da ake ruwa ita ma tana tada gobara. To duk ire-iren waɗannan abubuwan, tunda ba shiri ba ne, ya kamata a ce a shirye gwamnati take, musamman wajen kashe gobarar nan, a sami na'urori waɗanda za su iya aiki su kashe. Domin idan da akwai na'urori da ya kamata a sa su kashe wannan gobara, to da wani daga cikin ɓangaren ginin, tunda katafaren gini ne maƙil yake da kayayyaki irin na zamani na siyarwa, Kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan shagunan da suke Abuja. To gashi an yi asarar abubuwa da yawa a ciki, kuma an yi asarar ginin, wanda bai kamata a ce an yi wannan ba.
Zubairu, na ji ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, Muhammad Bello, yana cewa an kawo kwamiti domin a binciko musabbabin da waɗansu abubuwa da suka faru da wannan gobarar. Shin wannan binciken kana ganin zai haɗa da me yasa 'yan kwana-kwana ba su yi aikinsu ba, ko kuwa me ya sanadin da ya kawo wannan gobarar, ko kuwa me ya takamaimai ake fatar a ga wannan binciken ya kai gare, tunda a matsayin shi na minista duk waɗansu abubuwa da suka shafi hukumar gobara akwai ta tarayya, akwai ta yankin Abuja a cikin babban birnin tarayya din?
To duka biyu, duka abubuwan da wannan kwamiti in ya yi su duka zai taimaka domin kana aukuwan irin wannan gobara a nan gaba. Ko dai a bincika me ya sababa wannan gobaran, ko kuma me yasa 'yan kwana-kwana sun yi aikin su ko ba su yi aikin su ba, shin an kira su akan lokaci ko ba a kira su kan lokaci ba. Amma akwai wani abu wanda kuma aka samu a lokacin da aka samu wannan gobaran, an samu haɗaka na hukumomi da yawa, da hukumar kashe gobaran da wasu hukumomi da wasu kamfanoni masu zaman kansu, duka sun tura motocinsu, duka an taya domin a kashe wannan gobara. To sai dai gobaran, yanayin yadda ake gine-gine a yanzu, ya kamata a duba irin waɗannan kantuna da ake ginawa, a yi ƙoƙari a ga cewa an yi su an da wasu kayayyaki waɗanda ko da an samu gobara za a samu takaita yadda wato wannan ginin zai zama ya samu lahani, wanda ko da bayan gobaran ta laƙume wato rufin da sauran abubuwa, a iya tada ginin a ce a yi wato a ƙara yi mashi ɗan kwaskwarima kawai a sake rufe shi. Irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce an yi.
Aminu, a gurguje, me kake gani ya kamata a yi don kawar da afkuwar irin wannan bala'i ko irin wannan masifa ko hasarar da ta faru da shaguna na Next?
To ina ganin lokaci da ya kamata ita kanta gwamnati ta rinka matsawa irin wayannan shaguna da ke da matuƙar girma da kuma muhimmanci a cikin al'umma, su ma ya kasance suna tanadar wato motoci na kashe gobara nasu na kansu, da kuma bin duk wasu ka'idoji da wato duk wani abu zai taimaka irin wannan abubuwan da ake amfani da su wato na kashe gobara na cikin ya kasance ko da yaushe akwai su, kuma ko da yaushe ana bincika lafiyar su a tabbatar cewa suna aikin ba wai ba su aiki ba. Domin wasu zaka je wasu kamfanoni kasa akwai su amma tamkar kamar hoto suke, wasu ma sun lalace, tukunyoyin ta kashe gobara.
Wato kana da tukunyan nan ta kashe gobara.
To ya kasance suna da akwai kai akwai abubuwan kuma suna aikin su nake duk lokacin da aka samu wata makamancin matsala ta shafi gobara da an taba su za su yi aiki domin su fara kai wato agaji na farko. Sannan kuma ita kanta motar kashe gobaran ma ya kasance duk wani gini da yake ban irin wannan shi ma akwai ta musamman wanda za ta dinga bayar da gudunmuwa idan an samu ta matsala a nan ta kai, idan kuma wasu makwabta ne su ma su dinga bayar da agaji.
To da wannan bayani na Amin Dahir muka kawo ƙarshen shirin Idon Mikiya a tsarin karin kumallo a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. A madadinsa da Malam Nasir da Zubairu Abdulrauf Idris da Malam Nasir Zahraddin, ni Umar Faruk Musa ke cewa barka da safiya.